Allahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ya ce ina maka fatan alkhairi, Allah ji kan iyayenka ya sa aljanna makoma. Dan Allah malam, ina so a bani shawara. Mace ce ta rubuto, ta ce tana so a bata shawara. Ta ce wallahi malam, mai gidana ne wallahi yake sukan Bukhari da Muslim, kuma sai yanzu ta kai ga yana mini maganar ma a gabana a fili, yana ta gaya mini illarsu kullum, Bukhari da Muslim. Ta ce ba na jin daɗi, Allah ya sani, kuma gashi mai gidana ne, babu damar na tanka masa. Shi nake so malam a bani shawara. Na farko dai sai dai mu taya ki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ki waita wannan a cikin gidanki, ki taimai addu'a Allah shirye da shi. Mai gidanki ya kama hanyar halaka, mai gidanki ya kama hanyar tabewa. Wallahi tallahi, duk mutumin da yake sukan Bukhari da Muslim, ba Bukhari da Muslim din yake suka ba, hadisan Bukhari din da Muslim yake suka. Ai in ya soke su, to kuma ya za a karɓi littafin su? Ai ba za a karɓi littafin su ba. Hadisan annabi yake suka, ya faɗa cikin fitinar zamani. Sai ki masa addu'a, uban 'ya'yanki ne, Allah shirya da shi, kuma ki daina saurararsa. Ki gaya masa, ki ce masa wannan ra'ayinka ne, fahimtarka, ni kuma ina son Allah, ina son manzon Allah, ina son kuma waɗannan manya-manyan littattafai na addinin musulunci, don su ne mafi girman littattafan addini na hadisi a duniya, su ne. Da haka ba zan taɓa goyon bayan ka ba, kuma ba zan taɓa gamsuwa da abin da za ka faɗa ba. Ina maka fatan Allah shiryar da kai, kada Allah ya barka ka mutu akan wannan aƙida. Ki tai masa wannan, ki haɗu da ke da 'ya'yan ku, ku ta tofe shi da ƙul wallahu da falaki da nasi, Allah gane da shi. In kuma bai gane ba ya ci gaba, ki daɗa turo wata tambayar, akwai ta fatawar da zan bayar ba wannan ba, insha Allah. Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Mai hukunci wanda yake sauraron waƙar yabon Annabi Muhammadu manzon Allah? In waƙa ce babu kiɗa, wannan ba laifi, ja'iz ne. Amma ko waƙar manzon Allah ne aka sa kiɗa da cashiya a ciki, to ta haramta. Yauwa, amma waƙe haka ba kiɗa a ciki, wannan ya halatta. Kai ma za ka iya yi, wancan ma ja'iz ne. Amma ko ta manzon Allah ne, in dai sun saka jita da piano a ciki, to ta haramta. Yawwa, kamar mutum ya ɗauko Ƙur'ani ne yana karanta ya sa jita da piano a ciki. Allah ya sauke. Wannan ya ce da Allah yana son bayani akan Luqman, shin annabi ne? Insha Allah sati mai zuwa cikin karatun za mu yi bayani, ba mu zo kan wannan ba, muna kan hanya insha Allah. Shi ma ya ce mai hukuncin sauraron yabon manzon Allah da ake da kaɗe-kaɗe da wake-wake, wanda irin su Mishari suke yi da wasu malamai na duniya shahararru suke yi ba kiɗa a cikin wannan, duk ya halatta mutum ya ji, jaiz ne, mubah ne. Allah gane da mu. Amma in dai an sa kiɗa kam a ciki, zance ya ƙare. Wannan ya ce akwai wani abokin aikin mu yana da kamfani da ake yin printing da designing a Zoo Road. Shekaran jiya aka shiga kamfanin aka yi masa sata, kuma aka kunna wa wajen wuta. Kuma malam akwai injina masu tsada. Malam muna buƙata a yi mana addu'a, Allah ya mayar masa da alkhairi. Ya Allah ya mayar wannan bawa Allah da alheri. Allah kuma ya tona asirin masu wannan ɗabi'a mummuna. Ya ba da 500 sadaka wa masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi. Haka ake yi yanzu. Ai ana cikin fitina malam, ana cikin fitina, ana cikin fitina. Mutane ne har yanzu ba su farga ba. Babban abin da za mu yawaita yi wallahi istighfari. Ah, akwai bala'in da ya wuce yanzu a je a tarar da musulmi suna sallah a masallaci da asubahi, a rufe masallaci, a yi ta ɗirka musu bindiga, a bunka musu wuta, sannan a kwashi wajen mutum barkatai a tafi da su daji. Kuma duk waɗanda suke wannan ‘yan uwansu ne masu sallah. Akwai bala'in da ya wuce wannan? Akwai rashin imanin da ya wuce wannan? Kuma ƙasa wai akwai hukuma, akwai jami'ai, akwai gwamnati, ana wannan? Ai ba a nemi zaman lafiya a ƙasar nan ba, kuma ba a shirya kare mutuncin talaka ba. Ya rage ga shi talakan ya ƙara tunani, Ya tsaya ya san me yake yi. Allah ya kare mu da bala'i. Allah ya zaunar da mu lafiya. Wanda suka mutu Allah ya ji kansu. Wuta, ka bunka mutum wuta a masallaci, ka rufe, ka tsare ƙofa da bindiga, duk wanda ya zo ka harbe shi. A duniya a tarihi wannan a ina aka taɓa wannan abu? To wannan ya ce wai gaskiya ne da ake cewa daga cikin bayi akwai wanda idan ya uzura wa al'umma in ya mutu hatta ƙasa da dabbobi suna murna da farin ciki da mutuwarsa? Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske. Yana cikin asar da maganganun malamai, duk mutumin banza maɓarnaci idan ya mutu. Mun karanta ma a nan a baya a karatunmu na baya, hatta dabbobi da ciyawa da bayan Allah na ƙwarai murna suke da mutuwarsa, saboda bala'in sharrin da yake yada al'umma. Yace ina roƙon addu'arka da ta 'yan uwa akan harkar kasuwa ta tsaya cak. Allah ya kawo kasuwa mai albarka, Allah ya kare. Ya ba da 200 sadaka, Allah ya ɗaga maka kasuwarka, ya ɗaga mu gaba ɗaya, ya taimake mu. Wannan ya ce assalamu alaikum, da fatan malam Allah ya baka lafiya da nisan kwana mai albarka, Allah ya ji dan iyaye, ji dan hajiya, amin. Ya ce muna da limami ne amma yana zuwa wajen bokaye, ya halatta mu bi sallah? A a a a a a a a ba. To in za ku iya canja shi ku canja shi, in bai zai canja ba ku bar mai masallacinsa. Kai dai da ka fahimta ka tabbatar yana limanci kuma yana zuwa gidan boka, kai a karan kanka hujja ta kafu a kanka. Wanda bai sani ba in ka sanar da shi ya yarda da kai ya daina bin sa, bai halatta a bi shi ba. To ai manzo Allah ne ya faɗa cewa man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. A wata riwaya lam tuqbal lahu salatun 40 layla. Duk wanda ya je gurin boka ya gaskata boka ya kafirta ba, ya kafirce da Qur'ani. Duk mai zuwa wajen boka ya kafirce Qur'ani. A wata riwayar aka ce sallarsa ta kwana 40 ba za a karɓa ba. To shine liman ɗin kama gaba ɗaya. Tab ina ai bai ma cancanta ya zama liman ba, ku cire shi kawai. Kuma ya halatta kai kamfen sosai a cire shi, dan mufsiri ne, mabarnaci ne. Uzuri ɗaya da za mu iya masa, kai mai wa'azi, ka zauna da shi, in wuta ne shi, in gaushi ne shi, je ka rutsa shi, ka ce wane kana jan musalla, ka sani amanar sallar mu tana bayan ka, kuma mun san kana zuwa gidan wane wane ko boka ne, ka daina zuwa. Wallahi in baka daina ba za mu fallasa ka. A tsakiyar masallaci zan tashi ne inna alhamdulillah wata rana in ci ga halinka, amma kaga tun asirinka a rufe ka daina yi, in ci gaba da bin ka sallah kuma ka tuba. In baka daina ba na rantse da Allah sai mun cire ka. Kar kai mai wani abu ɓoye a fili, yura ce ka zai yi, in ya taba ka ka taba shi. Allah kiyaye. Wannan kaga ai sun shiga masifa. Limamin unguwa ya zama yana zuwa gurin boka. Za a iya ramuwar azumin kafara na rantsuwa a rarrabe? Eh, ya halatta. Idan an yi sujada tafin kafa haɗe su ake ko buɗe haɗe su ake? Haka yake a aikace a riwaya. Allah mai da malam gida lafiya. Shi ma ga yar 500 sa ya bayar sadaka wa masallaci, Allah saka da alkhairi. Ka lalle wato garin nan ya ƙone da wuta wallahi. Da fa yin sadakan nan na masallaci 1000 2000 ake bayarwa, yanzu abun lalacewar ta kai har da 20 naira wallahi. Wallahi tallahi ba inna lillahi wa inna, amma ba laifin ku ba ne. Na sani ba laifin ku ba ne. Yanayi ne kawai ya jawo. Wani limami ya ce aka ce a yi addu'a fi sabilillah, ya ce saboda halin da ake ciki a ƙasar nan, ya ce haba ɗan nan mu ai mun fi ka sanin halin da ƙasar da take ciki. Aka ce liman taya? Ya ce daga akwatunan masallacin mu muke ganewa. Sun daina sa taimakon, babu ga ƙarfin imani amma ba abin da za su bayar. Allah kiyaye. Wannan ya ce shi direba ne na babbar mota, Ya ce a hanyar tafiyarsa ta zuwa Lagos sai wasu direbobin ƙaramar mota suka zo suka daki bayan motarsa suka mutu. Amma ina tsoro a kama ni. Menene guduwaye ne ko menene malam? Guduwaye ko? To, Allah ya sa abin da ka faɗa haka ne, shi ma ga yan ɗarin sai da ya kawo ko ɗaya direban tirela ka ba da sadakar ₦100, kuma wannan barnar da kai a 100 za a baka amsa. A nan zance mafi inganci duk da akwai sabanin malamai akan irin wannan nau'i, amma babu lokaci. Kana tsaye ko kana kan ka'ida kana tafiya, wani ya zo ya buge ka ya mutu, kamar ya bugi motar ka ta baya ma ba ta gaba ba. Kaga ta gaba akwai wani abu za a iya ɗaukan wani tawili, amma ta baya haka kawai ya taho ya buge ka, to kaga wannan shi ya kashe kansa ai, ko ba ka ba ne? To amma shi ni ina jin tsoron ba da fatawa irin wannan. Ba mamaki yana cikin bin sa ya je taka birki ya dake shi, kaga bai bayani. Ba mamaki yana tafiya ne motarsa babu danja, zai yiwu cikin dare wani mai karamar mota ba danja ya zo idake shi, ba mamaki kaga kashe shi kai. Ba mamaki watakila ya je ya tsaya a wurin da ba a tsayawa. Ba mamaki ya saka trafiketo a gurin da bai kamata ya saka ba, ya dawo ba lokacin da ya kamata ya dawo ba, ko ya fita ya dawo. Kaga duk bai yi bayani a takardar ba. Yana ba da shawara in almajirinmu ne yana zuwa karatun ne ya zo mu yi gaba da gaba da shi, ya yi bayanin yadda abin da ya faru kafin ba da fata wannan. Dan gaskiya akwai matsaloli da yawa. Wato ka'ida shi da kake gani accident na mutuwar mutane a mota da kafara ɗin nan, dole sai an zo an zauna da mutum an yi bayanin ƙa'idojin tuƙi, komai ya yi daidai kafin ka tsallakar da mutum daga kafaran nan. Allah kiyaye. Kuma yanzu Allah na tuba, haka kawai direba kurin ya tafi ya buga ma ya mutu, dole akwai wani sababi. To ba mamaki kuma wataƙila shi wanda ya mutun shi ne ya yi laifi, ya taho da gudu zai shiga overtaking ya ga da mota, ya dawo kuma ya buga ma, ko ya shiga ƙarƙashinsa shi kuma ya taka shi. Abubuwan da masu manya-manyan mota suke a ƙasar nan fa wani babi ne mai zaman kansa, sai dai Allah ya shirya kawai. Labarin bayi da daɗi. To Allah ya ƙara mana tsoron Allah, ka samu lokaci ka zo ka yi bayani kafin ba da amsa, saboda wannan fatawar tana shiga duniya da yawa. Kan na zo na baka amsa akan abin da yake ba haka yake ba. Wannan ya ce ina neman addu'ar ka da ɗayan sauran 'yan uwa na wannan majalisi da a taya ni da addu'a, Allah ya sa result ɗina ya fito a mai kyau. Ya ce ya yi jarabawa yana buƙatar Allah ba shi sa'a, Allah ba shi sa'a da yar 20 ɗinsa. Allah ya sa albarka, Allah ya karɓi 20 ɗin da ka ba da sadaka a masallaci. Wannan ya ce Allah ya tsare gabanka da bayanka, amin. Ya ce Allah ya ji ɗan mahaifa, ya ba da abin da ake nema na alkhairi duniya da lahira, amin. Allah ya karɓa. Ya ce ina buƙatar addu'arka da ɗayan uwa na wannan majalisi mai albarka akan wani abu da nake nema. Ya ce za mu yi jarabawa a kwanakin nan insha Allah. Muna neman Allah ya ba mu sa'a. Ya Allah ka datar da wannan bawa naka, Allah ka taimake shi. Shi ma ya ba da 300, Allah ya saka da alkhairi. Ba mamaki shi ne canjin da ya saura ma aljihunsa. Malam Allah ya kare ka daga sharrin makiya na fili da na ɓoye, amin ɗan uwa. Allah idan muna fama da su kam sai da addu'a. Yace ina neman addu'arka da ta ƴan uwa abokanan wannan majalisi. Yace ina fama da matsalar gidan haya, amma Allah ya bani fili na fara gini. A yi min addu'a malam, Allah ya gina min na bar haya. Allah ya gina maka, Allah ya gina mana. Ya Allah duk wanda yake cikin gidan haya Allah ka fitar da shi ka bashi nasa. Ga shi ma ɗan 200 sa sadaka fi sabilillah wa masallaci. Wannan ya ce Allah ƙara maka lafiya da nisan kwana, ana buƙatar addu'arka da ɗan uwa. Yace ya karɓo kaya yana sayarwa, Amma fa duk shekara sai bashi mai yawa ya hau kansa. Shine wani ɗan uwa ya nema masa wani shago domin a ɗauke shi aiki, amma kullum aka yi wa mai shagon magana sai ya ce zai yi magana. Wajen wata ɗaya kenan har yanzu zai ba labari. Shi ma ga 200 ya turo, ai mai addu'a jarinsa da ya karye da bashin da ya ɗebo Allah ya biya masa. Sannan duk lokacin da mai shago da kansa ya yi stepping back, ya yi stepping down, ya dawo yana neman yaron shago a shagon wani, kuma hakan ma iya ta jira wata guda ba a neme shi ba, ai kaga an shiga uku. Ya cancanta a yi masa addu'a Allah ya bashi mafita. Mu fatan mu ma shagon naka Allah ya dawo da kai ka ci gaba da yi, kuma Allah ya rufa mana asiri. Kullum abin da zan rufe muku da shi yan uwana, duk lokacin da ka samu dama za ka yi addu'a, duk lokacin da ka samu dama za ka yi addu'a, ko lokaci ko yanayi ko aure, to kai tsananta addu'a. Bayan ka roƙi aljanna ka nemi Allah ya rufa maka asiri a wannan duniya. Wallahi idan Allah ya ɗora maka wata masifar malam, kai labarin bai da daɗi. Yanzu wannan fa bai gaya maka adadin matansa nawa ba, bai gaya maka 'ya'yansa nawa ba. Mutumin da yake da shago a kasuwa ya rufe shagon bashi, ya zo yana neman ya zama yaron shago a shagon wani, wata guda yana zaman jira. Ba mamaki bincikensa ake yi, ba mamaki ana cewa wai ya aka mai, ba mamaki an kai labarinsa ne an ce kaza. Ba daɗi zama ba sana'a, ba daɗi, musamman ga mai iyali wanda bai da kowa bai da kowa. Wannan ko numfashi ya yi zage-zage ya san yadda zai yi ci ya sha. Amma mai mata da 'ya'ya bai da abin da zai ci, bai da abin da zai sha, ai akwai abin tausayi da garari. Kuma ba wani abu ya jawo mana ba, wato irin yadda aka talautar da mutane a ƙasar nan. Tsarin mai bai ba, kaga mutane malam kamar daga kabari suka fito. Ga ƙasar noma amma ba za a iya noma ba, ga ruwa yana ambaliya yana kashe mutane ba amfanuwa da shi, ga arziki, ga kasuwanni, ga kaza kaza, amma ba ka da yadda za ka yi ka samu arzikin. Masu ƙarfi a ƙasar su suke cin moriyarsu, talaka shi ke mutuwa, ɗan tsakiya ɗan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma Najeriya Allah ya mana abubuwa da yawa da za mu iya rayuwa ko ba mai aikin gwamnati ba. To amma tsarin ne ga mutane malam yadda ka san daga daji suka fito mana, a firgice, a yunwace, a talauce. System ɗin bai yi ba, yana buƙatar a gyara. Ka duba in aka kono ko a hoto aka nuno maka ƙasan Turawa, a hoto, a hoto aka nuno maka ƙasan Turawa, a hoto sai ka yi sha'awar ƙasarsu, amma fa ba ƙur'ani ba hadisi. Tsabar sun ƙware da rayuwar kuma suna ƙoƙari su kamanta adalci. Wani ɗalibi na ya kawo min ziyara daga ƙasar Faransa, na gan shi da yara da jarirai da 'ya'ya a hannu. Ya ce, ai malam, duk Faransa nan da kake ji ana zaginta ana kaza, ya ce kuma ka gan su, duk wanda ya je ƙasar ya haihu albashi ake biya ka, ɗanka jariri albashi, kai albashi, mai shayarwa albashi, iya yawan 'ya'yanka iya yawan kuɗinka a gwamnati. Na ce yanzu su ba sa ganewa. Ya ce wallahi haka suke, ƙarin su ne. Suka ce jariri da yawa ƙasashen Turawa nan ana ba, ko America, Ingila ɗin nan duka, in dai kana da takarda, yaronka da salarinsa, akwai kuɗin asibitinsa. Wani ɗalibi na yake gaya mini, ya ce shi ma ya zauna ne a Ingila, ya zauna a Ingila, ya je karatu, ya PhD ya je. Ya ce waya ya buga wa wani asibiti cewa ɗansa bai da lafiya, zai zo a duba shi. Aka yi booking, aka yi komai. Ya ce can ma sai ga kawai kamar yaron ma ko shagwaba ne ko ya warke komai, kawai sai bai je ba. Ya ce wallahi lokacin yana haurawa kawai sai ji jini a ƙofar gida, wayo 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 wayo. Ya leƙa ya ce me ya faru yau a gidan nan? Kawai sai ga su da 'yan sanda.
Da bindigogi sun taho. Ana bin lambar gidansa da ɗakinsa da telefon ɗin da ya aka ƙwanƙwasa ya buɗe. Aka ce, "Where is the child? Ina yaron? Ba ka ce za ka ga likita ba, yaro ba da lafiya ba?" Yana rawar jiki, ya ce ya ji sauƙi. Suka ce, "Come on." Yana nan mutumin wallahi. Ya ce na yi mamaki. Ya ce suka ɗauki yaron, suka ce in ka sake zuwa yaro bai da lafiya ba ka kawo shi asibiti aka duba shi ba, sai an ɗaure ka kuma sai an ci tararka. Aka kai yaro, aka yi mai treatment, aka mai komai, aka dawo mai da shi. Wallahi in ka ga ka wulaƙanta a ƙasar Turai ɗin nan, wallahi al'azimu malam, baka da takarda ne. Waɗannan mutanen fa su ne fa wai ake cewa sun ce a yi demokaradiyya a yi. Yanzu waɗannan mutanen demokaradiyya suke mana? Ba haka suke mana ba. Wani ɗalibi na yake gaya mun mota ce fa ya saya mota, ya aka yi aka yi, yana wani ne yana ribas kawai ya je buga masa. Yana zuwa ya mai da ita kamfanin, sabuwar ta aka bashi, sabuwa kar, aka ce ajiye ta kawai ta gama. Wallahi kana mamaki ko? Shi yasa 'yan Najeriya suke ta hijira, suna guduwa, suna tafiya waɗancan ƙasashen. Da idona na gani, ba wai Turai ba, a nan Misira, Egypt. Wata rana na zo wuce wani babban masallaci, na ga wata ma'aikata, sai na ga tsofaffi dattawa masu furfura da maza da mata suna bin wani layi, wani ana tura shi wani. Na ce, "Me ake a nan?" Sai yaron da yake ɗalibi muna tare ce, "A malam, ai a garin nan duk wani dattijo mai shekara kaza ai yana zuwa ya kai takardarsa ta ɗan ƙasa, a yi masa rijista, ana ba shi albashi, ana ba shi abinci, ko ya taɓa aikin gwamnati ko bai taɓa ba." Wallahi wannan da ido a nan Misira ba, wallahi ina muku rantsuwa, a nan Masar wata tsohuwa, wata dattijuwa, na je gidanta mu gaisa da ita. Ita kuma asali yarta ce muke da alaka da ita anan, ta zo aure haka, ɗalibar mu ce. Ta ce, "Dan Allah malam, ka gaida mama na, ubanta ya mutu." Na je ta sauke ni a gidanta, na je muka wannan. Na ce, "Ke ya ake ke rayuwa anan?" Ta ce, "A'a, ai mu anan a ƙasar Misira duk macen da mijinta ya mutu to tana da albashi a gwamnati. Duk watan duniya gwamnati za ta rinka bata albashi, tana riƙe kanta, ba za ta yi zaman banza ba, za a biya ta kuɗin haya, asibitin ta kyauta, transport da wai ana ba ta kuɗi." Wallahi akwai wani shi ma a America, shi ma haka ya gaya mini, ya ce wallahi America, wallahi idan kana da kati, kana ɗan ƙasa, ba ka zama da yunwa. Waɗannan su ne arnan da fa ake cewa suna zalunci, suna kaza, waɗannan ƙasashen. Ya ce in kana da kati na ɗan ƙasa, zuwa za ka yi, akwai kuɗaɗe da ake sawa, ba za a ba kuɗi ba, amma za a zaba maka kuɗi a kati. Duk wani supermarket da ka sani za ka je ka miƙa, ka ɗebi kayan abinci da ya ishe ka na wata guda. Wannan fa su ne America, su ne Ingila, su ne Faransa, su ne kaza, su ne kaza ɗin. Ka kwatanta mulkin da suke yi wa suke kula da hakkin ɗan adam yadda mu kuma muke a nan. Ba dole a yi ta mutuwa ba. Kuma duk sun san wannan, duk fa suna da gidaje a can, matansu ba duk a can suke haihuwa ba. Ka kwatanta mu da nan. Wani ya ce ai daga cikin babbar jarrabawa da Allah zai maka, ka roƙi Allah ya kare ka, shine ya sa ka zama ɗan Najeriya. In ji wani fa, ba in ji ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah rufa asiri, Allah ya mana afuwa. Kenan mu musuluncin a baki ne a nan, amma aikace kuma can ƙasashen Turawa suke aikata musuluncin duk da ba sa sallah, ba sa azumi. In nai ta baka labari, bari in wani ɗalibi na wata ya zo daga Ingila ko Amerika, zan kawo shi ne ya zo ya zauna ya gaya muku yadda suke rayuwa, ku sha mamaki. Ni da ba dan ba ma wallahi zan samu biza ai sai in tattala ni tafi Najeriya. Wallahi ku ne za ku hana ni tafiya, da sai in tafi can in je in saka tamwala da waɗannan yan ƙananan yaran da suka zama mana ƙarfin ƙafa, ya za mu yi da su? Allah ya mana afuwarsa. Allah ka kai mu ƙasar Saudiya, mu ci mu sha mu more, mu kasance kusa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.